Kun dai ji abin da muka yi bayani a kai. Saboda haka mun fi so tambayoyin da za su dinga fitowa su fito a wannan babi. Muna so ku gaya mana abubuwa guda biyu ko uku. Wa ka taɓa sani wanda ya nuna matarsa halacci? In kana da labarinsa ka gaya mana. Sannan wa ka taɓa sani wacce ta nuna ko kika sani wacce taɓa nuna mijinta halasci? Sannan kuma kana da kissan ma wanda bai nuna matarsa halacci ba ko matar bata nuna mijinta halasci ba, a fito mana da shi, domin so muke yi wannan babin ya zauna a jikinmu, ya zauna a zuciyarmu, ya zauna a rayuwarmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Abubakar Alera daga nan jihar Kebbi.
To Abubakar, kana lafiya?
Lafiya mala, alhamdulillah.
Masha Allah, to me zaka ce?
Da ma to malam, muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya jagora.
To muna godiya Abubakar Aleda.
Allah ya taimaka.
Halo? Halo? Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Kuna magana da Nasiru Sama'ila daga nan Maraban Jos.
Nasiru Sama'ila.
Eh, Nasiru Sama'ila daga Maraban Jos.
To muna jin ka, kaji abin da muka tattauna?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Nasiru.
Na aka maka
Kaji abin da muka tattauna?
Wala yanzu na shigo.
To ka yi haƙuri to tunda baka ji ba. Alo? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum, da wa muke tare?
Malam, sunana Habibu Dahir Adnan.
Habibu Dahiru.
Adnan.
Adnan, daga ina?
Da Dambatta.
To Malam Habibu, ka ji abin da muka tattauna yanzu?
Eh, akan maka na ji maudu'i akan halacci tsakanin mata da miji.
Eh, to kana da wani labari ko wata kissa na halarci da aka nuna wa iyali?
Eh, akan tabbas ina da wani labari da ya dan faru da wani abokina.
Eh.
Wanda shi ma mata ce ta masa halacci.
Na gane.
Suna cikin kuncin rayuwa.
Eh.
Hatta gurin zama irin ɗaki ɗaya ne suke zaune a cikin sa misali.
Eh. Na gane.
In ta kai ma misali wajen ban ɗaki na compound ɗin gidan ne wanda mai gidan da shi da ya ba su haya ɗakin suke zaune.
Eh.
Ta ban ɗakin da suke zaune irin rufi ne na kwano aka zagaye shi. Amma duk rantsi wannan rayuwar da suke ciki, abinci zai fita ya nemo a sai a hankali da ba ba daɗi. Aka yi haƙuri da shi har Allah ya ba shi aiki ya samu a kamfani na a wannan gidan mai suka samu. Daga baya kuma Allah ya kore masa da wannan gidan man har ya gina gidan shi ma ya fita ya koma.
Eh.
Matar ta masa halacci ƙarshe. Ni da kaina yake ce masa duk rantsi wannan mata ba abu ba da babu.
Sosai sosai sosai. Daga ina kace kake, Ɗahiru Adnan?
Kake buƙatar taimako.
Daga ina kake, Ɗahiru Adnan?
Na fakar maka ba.
Daga wane gari kake?
Ɗan Batta.
Ok, Ɗan Batta ne?
Eh.
Kai kayi aure, Ɗahiru Adnan?
Eh, na yi aure ba da shekara 3 a karan masallah.
To insha Allah, to kai ma ka nuna mata halacci yadda abokinka ya nuna tasa.
Eh, insha Allah zan
Eh, insha Allah. To ka san abin da Allah zai mai da kai nan gaba ba.
Insha Allah.
To mun gode. Halo? Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Da wa muke tare?
Da Muhammadu Abubakar.
Muhammadu Abubakar. Daga ina?
Daga nan Katsina.
To Malam, ka ji abin da muka tattauna?
Eh, na dai shigo daga ƙarshe ƙarshe.
Muna magana akan halasci ne tsakanin ma'aurata, wa ya fi nuna halasci tsakanin mace da namiji? Shine muka ba da kissan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zauna da Nana Khadija, bayan wafatinta ma yana kyautata wa ƴan uwanta da ƙawayenta. Muka ce a wannan zamanin yanzu mata suna kukan mazan su ba su da halacci, in sun yi arziki sai su watsar da su, mata suna cewa maza suna watsi da su. To shine kai ka taɓa fuskanta irin wannan, ko kai ko abokinka wanda aka nuna masa halacci ko butulci a rayuwar aure? Halo? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ana tare da Hassan daga Nguru.
Hassan daga Guru.
Eh.
Me yasa kuke sa in ɗin? Ina jin kamala Hassan Unguru.
Yawwa malam. Eh, ana saka da alkhairi.
Ka ji abin da muka tattauna, Malam Hassan Unguru?
Eh, mun ji akan halarci da ganin miji
To kai kana da mata?
A'a.
A'a, to ka san abokinka da ya nuna matarsa halacci?
Eh, muna da abokin malam masu
Kuma suna halacci?
Sosai kuwa.
Ba su yi kuɗi sun watsar da matan ba, matan ko ba su bayan an yi tsiya ba su watsar da su ba?
Eh, wallahi malam.
To an kyauta haka, mutanen Guru kuna da halacci dama, mutanen kirki ne ku.
Gaskiya ne malam, Allah saka.
To mun gode, amin. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wace ce daga ina?
Sunana Maryam daga Zaria.
Maryamu daga Zaria.
Eh.
To muna magana akan halacci tsakanin maza da mata, wa ya fi nuna wani halacci?
Gaskiya malam, mata sun fi nuna.
Haka dama za ki faɗa ai. To amma yanzu wace mata kika sani wacce ta nuna halacci aikace, wacce za ki iya bada misali da ita?
Gaskiya akwai ƴan uwa ta wadda ta nuna ma mijinta halarci.
Shi ma nuna mata halaccin?
Sai dai shi gaskiya bai nuna mata ba.
To me ya faru a ƙarshe?
Sun yi aure shekara 15. Amma auren da suka yi a shekara 15 sun yi zama da daɗi ba daɗi na rashin ci. Wanda ta tallafi rayuwar shi tun daga farko yadda ta aure shi bai da shi. Ita tana da hali. Sai ta ga da ta riƙa nuna hali ita ce da shi, sai ta ɓoye bayan mijinta. Da ta ce mota ce ta ba mijin, ta ce ga shi nan.
Har mota ta siya ta ba mijin.
Eh,
To a ƙarshe shi me ya mata?
Ita ce mota.
A ƙarshe me ya faru?
Kuma da na
A ƙarshe me ya faru?
Wallahi malam, har gida sai da ta gina da niyyar wanda suka ciki ɗaki ɗaya ne, idan an gama ya ida. Ƙarshe dai da duk wani mutunci da ke mashi a rayuwa, ƙarshe kawai sai ya zo yana neman wata bazawara.
A zai aure ta. To yanzu ke tsaya ki ji. Yanzu Malama Maryamu, idan mutum ya ƙaro aure shikenan yayi rashin halacci?
A'a, ai yadda suka yi ɗaki ɗaya ke gare su yanzu.
Eh.
Malam. To yanzu ka ga ya ɗan ta tuntuɓa shi, ita ta sa ya koma makaranta.
Ta cicciɓa shi yanzu ta kai shi makaranta. Ta cicciɓa shi ta ce na ta cicciɓa shi ya koma makaranta, ta cicciɓa shi ta sai masa mota, ta cicciɓa shi ta ba shi kuɗin ta ya sana'a ya samu jari, sai ƙaro mata kishiya.
To amma yadda suka yi wannan gidan, kaga za su ida shi su koma, to sai ya ki da gidan. Sannan sai ya ce ta fita, zai nema mata gidan haya tun da ta ce wannan gidan ya yi kaɗan.
Ita wa?
Sai ya sa a nan ciki shi mijin.
Gidan mai ɗaki ɗayan?
Eh, da ta ce ya yi kaɗan saboda yaran su sun girma, aƙalla shekara 13.
Bakin ce ta yi wani gidan ba?
Ai ba a da kammala shi ba.
Eh. Amma ya zai ce ta fita, ita ta ce yayi kaɗan to?
Sai ce to tun da ta kawo haka, to wannan gidan da sun yi ai shi ne za a yi da saidawa da ɗan abin da suka samu a gida. Sai ce to yanzu kawai ta fita gidan tun da ta ce kaɗan, zai samu mata haya. To ita kuma tana ganin hatta ko lokacin abinci tare suke ci. To kaga ƙarshe in ta koma gidan haya, tun da yana ganin kamar tana da hali, ƙarshe in wata shekarar ta zo kaga ita
Wataƙila ma ya ƙi biyan hayar ba.
Eh.
To amma yanzu ya zaki ga? To muna fata Allah ya sa ya ji wannan bayani, idan abin da ya kuskure ne sai ya gyara, in kuma yana da ƙarin bayani sai ya bugo ya sanar da mu don mu gyara. To Allah ya ba mu ikon yin halacci, mu ma ai mana halaccin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Da wa muke magana?
Kana magana da Hussein daga Damaturu.
Husaini daga Damaturu.
Ya.
To Malam Husaini, muna jin ka.
Da na bugo ne gaishe da malam da jama'ansa.
To mun gode, Malam Husaini.
Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar.
Amin, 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 Malam Husaini.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan hadisi.
Amin, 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 muna godiya.
Ubangiji Allah ya ƙara ma imani da lafiya.
To amin, mun gode, Malam Husaini. To sai waye?
Salamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Shaibu Jafar mai manja kuma ya.
To Malam Shaibu, muna jin ka.
Malam, a wani lafiya, ya karatu?
Lafiya lau. Ka ji abin da muke tattaunawa?
Wallahi tallahi malam, yau ba ta faɗi ba.
To subhanallah, subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Dan Shek, barka da wannan lokaci, an lafiya?
Da wa muke tare?
Suna na Bila Umar Imam Yamu Shek daga Albasu.
Wane ne? Sunanka? Ya sunanka?
Suna na Bin Umar Imam Yamu Shek daga Albasu.
Bin Umar.
Bin Umar Imam Yamu Shek.
A'a, har da Imam kuma da Yangu Sheik.
Ya Shek.
To muna jin ka, Yangu Sheik.
Ya Shek, na kira na muku fata alkhairi da
Ka ji abin da muka tattauna yau?
Na ji abin da kuka tattauna shi.
A kan me muka tattauna?
Yangu shek, ka ce ka ji ko baka ji ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da wa muke tare?
Wannan Ahmad Kagara.
Ahmad Kagara.
Eh, daga kamar hukumar Kafur Katsina.
Eh, Kagara ba Naija ba ne?
A Kagara, Kagara Kafur local government ne.
Ok, Kafur ne?
Kafur local government ne.
Eh, to muna jin ka, Malam Ahmad. Ka ji abin da muke tattauna?
Ina kallo na Shek Daurawa.
Eh, ka ga abin da muke tattauna, Malam Ahmad?
Na?
Ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, ina kallon shirin ne yanzu, na gan shi kan layafi ne nake kan shi ina duba.
Ok, baka ji tun farko ba abin da muke tattaunawa ko?
Eh, yanzu dai na fara kallon shi.
Eh, mun tattauna ne yau akan halasci da ake samu ko rashin halasci a rayuwa aure. Ka san wani zai zauna da mace shekara da shekaru, ko ya arziki ba zai wulaƙanta ta ba, ba zai tozarta ta ba. Wani kuma za ta zauna da miji, ko ya tsiyace ba za ta gudu ba, ba za ta ko ya yi rashin lafiya za ta tsaya ta jinyarsa, ba za ta guje shi ba. To shine aka ce ana samun namiji mai halacci, ana samun mace mai halacci, kamar da ake samun namiji mara halacci da mace mara halacci a rayuwa aure. Kai ka taɓa fuskantar haka ko wani ɗan uwanka ya taɓa fuskantar halacci ko rashin sa?
Sosai, ai akwai da yawa a cikin al'umma waɗannan abubuwan suna faruwa ƙwarai.
Dama suna faruwa, mun san suna faruwa, amma kai ka taɓa
Shiri ana nuna abubuwan da suka
mun san dama kowanne yana faruwa. Mutum yana yin sa'an mace mai halacci, ita kuma ta yi sa'a mijin ba mai halacci ba, butuli ne. Wata ran kuma mutum ya sa'a mace mai halacci ba ta yi sa'a miji ba, wani taran ya sa'a mace ba ya sa'a miji ba, wata ran ya sa'a namiji ba ya sa'a mace ba. Wata ran kuma duk juna su yi sa'a juna, kowa ya nuna kowa halacci. Wata ran kuma su yi rashin sa'a juna duk su biyun gaba ɗaya.
To yanzu ne ina so in taya malam godiya bisa ga kirkiro irin waɗannan abubuwan, ko ga baki ɗayan ku godiya akan kirkiro irin waɗannan abubuwan.
To muna godiya, Malam Ahmad Kagara Kafur, muna godiya sosai.
Allah ya saka.
Allah ya saka alheri. Amin, amin, amin. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Da wa muke tare?
Alhamdulillah malam, ya fama kuma?
Wane ne muke tare da shi?
Ana tare da Usman Muhammad ne daga nan jihar Yobe, Bade Local Government, Gashuwa.
Usman wa?
Usman Muhammad.
Ok, Usman Muhammad daga ina?
Eh, daga Bade Local Government, Gashuwa kenan, Yobe State.
Ok, mun gane. To ka ji abin da muka tattauna?
Ilimi malam, Allah ƙara albarka rayuwa.
Amin, Usman Muhammad, mun gode.
Malam, ina son ka sosai.
To mun gode, Malam Usman. Nace ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na ji abin da ake tattaunawa malam.
Akan me?
Akan halaccin zaman auratayya tsakanin mace da namiji.
To kai a fahimta ka wa ya fi kula da halacci?
Eh, gaskiya a fahimta ta wani lokaci a hayanan mata sun fi nunawa.
A hayanan ko? Wani a hayanan ɗin fa?
Eh, Allah. Wani lokacin matan sun fi nuna halacci akan maza.
Wata wani a hayanan ɗin fa?
Eh, wani lokacin kuma mu ɗin mun fi nuna.
To dama ana samu masu halaccin duka, akwai su a mazan, akwai su a matan.
Ana samu haka ne malam.
To Allah ya samu dace.
To malam, muna buƙatar addu'a.
To muna godiya, Malam Usman Muhammad. Alo? Da wa muke tare?
Kana magana da Isa Alhassan.
Isa Alhassan daga ina?
Daga Niger State.
Malam Isa Alhassan, muna jin ka.
Gaskiya malam, ina muku fata alkhairi. Na kira ne na gaishe ku, ina ji abin da ake tattaunawa.
To mun gode, Malam Alhassan. Malam Isa Alhassan. Shukuran jazila. Lokaci yayi, za mu tsaya haka. Jama'a masu sauraron mu, za mu tsaya a nan saboda lokaci ya yi, mun kai awa 1 ko minti 57 da sakan 57 daidai muka yi. Saboda haka muna fatan nan za mu tsaya. Kun dai ji topic ɗinmu na yau, wanda mun samu kira daga mutane daban-daban. Akwai Abubakar Aleda daga Kebbi, akwai Nasiru Daga Maraban Jos, Kaduna, akwai Ɗahiru Adnan daga Ɗanbatta, Kano, akwai Muhammad Abubakar daga Katsina State, akwai Hassan daga Unguru, Yobe State, akwai Maryam daga Zaria, Kaduna State, akwai Husaini Damaturu daga Yobe State, akwai Sha'ibu Jafar Mai Manja Kumurya, Kano State, akwai Bin Umar Imam Yangu Sheikh daga shi ma ana jin Kano ne, Ahmad Kagara daga Kafur, Katsina State, akwai Usman Muhammad daga Bade Gashuwa, ya wato Yobe State, akwai Isa Alasan daga Niger State. Haka waɗannan su suka samu daman ko kuma muka samu daman amsa kiransu. Muna fatan kowa da kowa Allah ya tabbatar da mu alheri, Allah ya sa mu zama masu halacci a rayuwarmu gabaki ɗaya, da musamman ta iyali wacce ita ce take ta yau da gobe. Wassalamu alaikum.